Jamila so na take yi, sai dai kuma ban san wani muhalli zan ba ta zuciyata ba. Zan ga ruwan da zai kashe wannan matsifar tsakaninta da Laila.
رضيت بالله ربا وبالإسلام دينا.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gista! Gista! Jista ka ci?
Hajiya, na cinye kuwa.
Har da miyan ka ci?
Tasma kuwa. Aikin na more. Me?
Au, baki ji gargaɗin da na miki ba sake dawa kika yi ko?
Afnan, wai ke yaushe zaki yi hankali ne, Afnan? Ya kamata ki daina wannan ɗabi'a. Ba na so ba fa, Afnan. Ba na so ba fa.
To ni menene na yi? Kullum a cikin ganin laifi na kike yi.
Wai ke idan kika kama abu ba kya jin bari, Afnan? Eh?
To menene kuma na yi? Kullum ni a cikin ganin laifi na kike.
Afnan, ke ce kin cika abin haushi. Abu kalilan sai ki kama mita ki ƙi sakewa. Sai ki tashi ki shirya, ga breakfast ɗinki can ki je ki, in ba kina so ki makara a makaranta ba ne.
So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Hello Khadija. Ok, shikenan, ni ma yanzu nan zan yi wanka. Wanka kawai zan yi na fito, ko breakfast ma ba zan yi ba. Sai na zo makaranta. Ok, to shikenan, gani nan zuwa.
Munir akwai
A kin ai ta kan farfesun zaki fara dan da fushinsa na tashi.
ƙaunar da bata san halacci ba.
My lovely dad.
Sorry my happiness. Kar ki damu. Ki manta da batun Hajiya tun daga Alhaji. Sako mi breakfast.
Ina bacci na aka tashe ni.
Ni ce dai na sa ta tashe ki. Yanzu da kika gaya mishi sai sa bulala ya zane ni.
Ni wallahi daddy, me yasa Umma take min faɗa?
To an taɓa tafiya school ba breakfast ba?
A'a daddy, ƙawayena suna jira na je school na breakfast ɗin.
To, ai akwai cafeteria. In kun je school ɗin ke daga bayan ki duk sai ku yi breakfast ɗin. Bari in baki kuɗi sai ki ƙara.
Thank you, my lovely dad.
My happiness. Ki damu ai duk nema na naki ne, my lovely. My happiness.
Mom. Bye bye.
Yanzu saboda Allah Alhaji, abin da kake yi yayi kyau kenan?
A'a, kar ki yi mata baki. Akwai wani abu wanda take wanda ya sauka daga layi? Me abin lalacewa a ciki? Saboda na bata 20,000 yar guda ɗaya tilo da Allah ya ban, in ban mata ba wa kike so in wa? Wannan yarinyar da ba yarki bace sai in ce ko kishi kike.
Munir akwai zance da ba za a furta ba. Kyale zuciyar ƙaunar da ba ta san Akwai ƙauna da ba a fahimta ba, ido ya nuna baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba.
Ko zuciyarki tana raya miki musanya aka yi miki a asibiti? Yarinyar guda ɗayan ba mu bata kula ba, me kike so mu yi mata? Duk neman da nake ba nata ba ne? 20,000 common da za a yi sallama in ba da ita shine dan na ba yarinya har ki sake kyashi. Da Allah kar ki sake haka, bana so. Bana so. Zuba mana abin da na saki.
Yanzu Alhaji, wannan shine tarbiyyar da ka ba yarinyar nan? Shine kuma kake bata?
Kwarai kuwa, in dai dan in bata 20,000 ne saboda hidimar makaranta, yanzu na fara bata.
Shikenan. Sai ka ci gaba da tarbiyyarta a wajen.
Tashi zaki ki tafi ki bani saboda na gaya miki gaskiya? To wannan na san ta inda zan bullo mata.
Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba, shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora.
Yanzu in na kina gani na kirki za kin nufo ni zaki ture ni?
Ba Allah gyara min na wuce.
An kya gaba ki wuce. Dala ku ce mun baki baki.
Dakata! Ka san ni wace ce zan ce ka gyara wuce ba za ka gyara ba?
Ina ruwa ke wace ce? Na haifa irin ki, na fa haifa irin ki.
Idiot kawai. Get out, matsa mun!
Ya haƙuri hajiya.
Yarinya ke neman albarka kuwa?
Ya haƙuri, ya haƙuri, mu je.
Ba ka matsa ba?
Mu je. Kai. Hamare ka. Uwar me za ka yi?
Shikenan. Allah baka haƙuri. Ah, Allah baka haƙuri.
Tsaka ka Allah.
Allah baka haƙuri. A je ku duniya ce. Je ka.
Duniya ka gaya mana wani duniya kai.
Allah baka haƙuri.
Za ka yi wani abu ne?
A ba abin da zan yi. Allah baka haƙuri. Allah kiyaye hanya. Allah kiyaye hanya. Ba za ku yi albarka ba.
In ci uban wa.
Salamu alaikum, salamu alaikum.
Munir akwai zance da ba za a furta ba.
Ke dai ki bari kawai ga zafin rana.
Gaskiya kan bari Allah ni ban taɓa ganin lectures ɗin da ya ban wahala irin na yau ba.
Wallahi. Kya ku nemi magani ki sha tun kafin abu ya zo ya zama serious.
Salamu alaikum. Kaji.
A wani wasa.
Ya ake ciki?
Lafiya ƙalau.
Ah, Excellency. Thank you. Kadi minti ɗaya. I want to see you personal.
A warwasa ya aka yi ne?
Kai, amma ban ji daɗin wannan kallon da ta yi min ba.
Rabu da ita, ka san ita haka take. Sai haƙuri.
In cin mutunci ne rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane balle ya kankane. So fassarar binne waye za ya tattone, so falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo yasa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake.
Assalamu alaiki ya ma'abociyar kyau da iya kwarjini. Tun da nake ban taɓa ganin mace mai kyau irin ki a cikin makarantar nan ba, kuma bana tunanin zan gani.
Ko?
Haka ne mana. Kin bani dama in zauna?
Aikin banza aikin wofi. Wai shi har yanzu bai kawo ɗaya motan ba?
Ya ce zai je shawo mai ne ranka shi daɗe.
Wannan irin sha mai ne kusan awa 2.
Ina son ki kyakkyawa, kuma ba zan nuna gajiyawa ta ba har Har sai na same ki, insha Allah. Kin kai matsayin da ya dace ki ja ajinki fiye da haka. Ke fitila ce mai haske kuma sannan tamkar gwal kike, kuma kowa zai so ya zo inda ki, sai dai ba kowa ne ya dace da ke ba. Ni ne na dace da ke, sai yau na samu dalilin zuwa na makarantar nan. Dalilin haɗuwata da ke ne, kuma na san tabbas haɗuwata da ke alkhairi ne. Ko da yaushe zan zamo tamkar baƙo a gare ki, mai zuwar miki da tsaraba iri-iri.
Abokina mai a na ganka a nan haka?
Ba komai, kai kawai nake jira.
To, na kama kana kallon can, anya ko ba me yake faruwa ne?
Na tsaya ne kawai ina jiran zuwanka mu tafi.
Wallahi muna can muna ta buga da mutanen, ka san dai aka haɗu, ka san aka fara magana ƙwallon ƙafa sai aka kamar inda ka san ba za a rabu ba.
Shi sa ma ga ban zo gurin ba, saboda babu abin da na tsana illa hirar bal, in ana yi ma ciwon kai take samu, shi sa na jira ka a nan kawai ka zo mu tafi.
To abokina, kamar na ga akwai abin da yake damun ka ko?
Babu komai abokina, inda akwai ai zan faɗa maka sani.
To, shikenan, zan mu je sai mu ci abinci ko?
Ba da mu.
Nisa na kiwo ya sa kewa iya fahimta ta, wanda shi ake kora da tsiya da maƙeta.
Hello? Khadija. Ok, ni na wuce gida ma. Kamar ya. Wallahi wani shashasha ne yake so ya ɓata min rai. Ok, to ku zo gidan ku same ni ma. Ok, to ba matsala, ina jiran ku insha Allah. Ok, ƙawata, ba komai, thanks, na gode.
Da ba za a furta ba, kyala zuciyar ƙaunar da ba ta san halacci ba.
Kai sauri ka kai ni gida, na gaji.
Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho
Ta yaro kyau take ba ta Garko, amma zai san ni wace ce.
bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara.
‘Ya'yana, sannun ku da zuwa.
Yawwa, barka da hutawa.
Ina yini?
An yi lafiya? Ya gida?
Lafiya ƙalau, ya makaranta?
Alhamdulillah, makaranta mun kusa fara exam.
Ga waje ku zauna ma.
Duniyar fa na ga ban ganta a falo ba, tana ina ne?
Tana ciki, tun da ta dawo makaranta, tana ciki a kwance. Kun san 'yar gata ce.
Ya kamata ta huta ai. Bara mu je mu
Yawwa, to sai kun fito, yawwa.
A'a, hutu hutu.
Kina jin daɗi. Ana nan ana hutawa.
To me yafi raina?
Kina hutawa kina jin daɗi.
To me yafi raina?
Ina son haka.
Wai me yasa kika taho da wuri? Kawai saboda wani sai ki kama hanya ki taho?
Ke ma kin sani na tsani kallo da tsiwa.
Ai ko dai, amma abin da nake so ki fahimta shine kin fa kai, kin isa, kin cancanta. Kowa so yake yi ki kalle shi, musamman ma ki masa murmushi. To idan sun kalle ki ai ba laifi ba ne, ni bana ganin laifin su wallahi saboda kin isa.
Taɓi jan. Ai kwa duk wanda yake wannan tunanin wallahi ya ɗauko dalaba gammu.
A'a.
Saboda me?
Taɓi jan. Saboda zuciyata daban take da kowane irin zuciya, ba kowane irin rauranin kalamai zai rinjaye ni ba.
Ni na sani kamar yadda kike ta musamman, zuciyarki ma ta musamman ce. To kin ga mai samunta dole sai na musamman.
Na gode ƙawata.
Ke kaɗai ce kika gane ainihin Afnan.
Afnan kullum tana cikin nan, dole na san wace ce ita.
To ya kamata dai gobe mu shiga school tare ko?
Gaskiya ya kamata, an ɗan kwana biyu. Eh, da Allah ya ma maganar material ɗin nan, ni na manta tun ranar da muka yi maganar ba mu sake yawa.
Ni na yi tunanin mata manta ne ai.
Zan duba yiwuwan hakan.
Gaskiya kina jin daɗi ga mata.
Okay, busy.
Ka abokina, ai jiya na ji daɗin baccin nan wallahi, saboda tun da na kwanta shiru kawai.
Kai, to bayan ma ka je ka yi hirar bal.
A to ya za a ka san mu dole sai mun riga mun hirar bal saboda
Inda baka yi hirar bal ba, abin daɗi zai ma baccin ka za ka yi successful.
Wallahi mun riga mun saba, saboda ka san me abin da ya sa mutumin ya zo ai jiya. Gaba ɗaya dama mun ɗaya ba sani. Ai ya dawo, ka san ya dawo daga yayi tafiya ya dawo. Shi yasa muka ta yi.
Munir akwai ƙauna da ba a fahimta ba. Ido ya nuna, baki ba za ya ɓoye ba. In cin mutunci ne, rai ba za ya gane ba. Munir akwai ƙauna da ba za a tona ba. Shi so makaho ne, kuma ba shi ba kunne, bai gane mai zane, balle ya kankane. So fassarar binne, waye za ya tattone? So falsafar wanne ba zai ɗau asara ba. Nisa na kiwo ya sa.
Ya kamata ki sauko daga kan manufofinki.
To wai ma ni me laifina?
Inda na san hakan taimakon ki zai kasance min, wallahi da ban taimake ki ba.
Wallahi akwai matsala.
Kawai a bari tun da ya ce akwai matsala.
Domin ci gaba da kallon wannan shiri na Igiyar Ƙasa.
Ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa. Mun gode da kallon tashar 2N Media ZTV. Mun gode.
Daga police station ne.
Kafin ki tafi ko bayan kin tafi, ba ki da labarin wani abu da ta kusa ƙasa?
Yallaɓai, ka san shi Abba ɗan siyasa ne, don haka ba zai rasa abokan adawa ba.
Abin da nake nufi shine ko akwai wani wanda ta bayyana ƙarara tare da shi ba sa ga maciji da juna.
Gaskiya ban sani ba, amma ko da yaushe yana gaya mana cewa maƙiya sun sako shi a gaba.
Very good. Amma baki taɓa jin ya faɗi ko da sunan wani ba a cikin wanda suke samun saɓani da shi?
Gaskiya bai taɓa gaya mana ba, saboda shi Abba baya so ya bari mu san wani abokin takun saƙansa.
To shikenan. Mun gode ƙwarai da gaske, da fatan idan muna buƙatar kiranki nan gaba domin mu samu wasu bayanai za ki ba mu haɗin kai.
Insha Allah.
Malam Suleiman.
Na'am.
Na gode.
Wai menene dalilin da ya sa Jafar har yanzu bai dawo ba, ko kuma in ce bai ƙaraso ba? Kuma na yi ta kiran wayarsa, amma ta ƙi shiga.
Kar ka damu, kwantar da hankalinka. Ina da tabbacin zai dawo. Saboda wannan yaron da kake ganin shi, akwai alamun mugunta a tare da shi. Duk wani tarko da ka sani na mugunta zai iya tsallake sa. Abin da baka sani ba shine, idan aka ce ma Bafulatani ya shigo cikin gari ya baro shanu a riga ko shanun sun ƙare, to idan fa ya shigo cikin al'umma ba abin da ba zai iya yi ba. Saboda haka wannan yaron yaro ne wanda za a iya morarsa sosai.
Ka san me yasa ka ga hankali na ya tashi? Saboda na fuskanci yaron nan fa sabon yanka ne.
To Wannan sabon yankan da kake gani ya fi shekararren yanka.
Allah zargi.
Duk wani target da kake gani na mugunta, in dai za a ɗana mu wannan yaron zai tsallake shi. Ai akwai wasu abubuwa da muke gani a idansa wanda ina tabbacin cewa wannan yaron za mu yi nasarorin aiki da shi da yawa.
To shikenan, mu ci gaba da jiransa mu ga abin da Allah zai mana akan wannan matsala.
Yalla bai. Yanzu tambayoyi na sun karkata a gare ka ne.
Babu damuwa yalla bai, duk abin da kake so ka tambaye ni.
Na ba mu samu mun yi magana da kai ba tun lokacin da wannan matsalar ta faru. A matsayinka na ɗan ƙanin Alhaji, ba ka da wata masaniya akan kisan da aka yi wa Alhaji?
Gaskiya babu abin da na sani. Abin da na sani shine guda ɗaya. Kawai dai na san kashe shi aka yi.
Kuma ba ka zargin kowa akan wannan kisan da aka yi masa?
Gaskiya yalla bai, babu wanda nake zargi.
To shikenan, mun gode. Kai ma idan muna buƙatar wani ɗaukar bayani nan gaba a gare ka, ina fatan za ka ba mu haɗin kai sosai.
To mun gode, insha Allah duk sanda kuka buƙace mu za mu zama masu ba da haɗin kai.
Ku yi haƙuri da zaunar da ku da na yi.
Amma ya aka yi ka daɗe haka?
Akwai wani abu da na gani, shi ne nake tunani akan haka. Duk da dai ban gama tantance abun ba, amma idan na gama za ku ji komai.
Shikenan, na san za ka gano. Yanzu ya ake ciki? Ina fatan dai ba wata matsala.
Babu.
Ina so ka shirya. Akwai wani aiki da za ka yi. Amma aikin yana da haɗari sosai. Don haka sai ka kiyaye.
Ba ni da matsala da hatsari. Kawai matsala ta ɗaya ce rashin yin nasara.
Kar ka damu Jafar, tabbas za ka yi nasara.
Na gode. Na gode. Zuwa yaushe ne aikin?
Jifan yara.
Kaina ya yi murfi.
Saura ƙiris kenan. Sai ka zama cikin shiri.
Na shirya.
Nazir, har yanzu baka ce min komai ba. Baka bani labarin aikin da na saka ba.
Na bi shi amma ya ɓace min. Shi yasa kika ji har yanzu ban ce miki komai ba. Amma ki yi haƙuri, duk daren daɗewa zan nemo miki shi.
What? Tun da kake iya tsawon lokutan da ka ɗauka a duniya ka taɓa ganin sa? Ta yaya kake tunanin za ka sake ganin sa?
Ki yi haƙuri, na ɗaukar miki alƙawarin zan nemo miki shi duk inda yake.
Idan baka nemo min shi ba, wallahi ni na san irin hukuncin da zan maka. Dan Allah tafi ka je ka fito, ka ce ya fito min da mota za mu tafi.
Reza! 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 Ya kamata ki daina wannan tunanin dai, ko dai kin fada son shi ne?
Ke? Kin san kafa ki ɓata min rai.
Allah ya baki haƙuri, ban san abin haka yake ba. Ba ƙawata. Me yake damun ki?
Ni kaina ban san abin da yake damuna ba. Ina so na gano hakan amma na kasa. Tun lokacin da muka gan shi, na ji wani abu a cikin zuciyata ko kuma na ce a cikin raina. Amma ban san me shi ba.
Kina ganin kamar zai mana amfani?
Ban sani ba, amma ya kamata mu nemo shi, mu san waye shi, mu kuma san meye aikin shi.
Ok, to ta ina za mu fara kenan?
Kai, wato ni al'amarin 'yan sanda yana bani mamaki. Su tasa mutane a gaba su ta faman yi musu tambayoyi, amma kuma sun kasa gano wanda ya kashe mana Alhaji.
Ai Hajiya ba ma wannan ba. Ƙarin matsalar ma shine tunda ba a gano waye ba. Na tabbatar da cewa rayuwar mu tana cikin matsala saboda babu wanda ya san dalilin yin kisan.
Gaskiya ne Umma, amma duk wanda ya aikata wannan abin yana da wata mummunar manufa akan haka.
Ya wuce wai. Kuma na tabbatar da cewa kowane ne zai dawo domin ya ƙarasa aikin shi wanda ya fara.
Ai haka al'amarin yake Hajiya. Sai dai a yi ta addu'a kawai Allah sa mu dace. Duk dai da na lura wato Hajiya, duk lokacin da zan fita ke ba kya so, ban san me yasa ba.
To Alhaji, kai fa da bakin ka gaya min cewa akwai waɗansu suna bibiyar rayuwarka. Kaga kuwa ba za mu iya jurewa rashin ka ba.
Hajiya, wannan maganar ta riga ta wuce, ki batta kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka. Kai dai a sha'ani kawai, amma dai na san akwai matsala. Ba ka dai son ka gaya min ne saboda kada hankali na ya tashi.
Banda abinki, tunda ki riga kin fahimci haka, ai sai ki bar magana kawai.
Ba fa zan bata ba Alhaji, har sai ka gaya min su wane ne suke bibiyar ka.
To, kin ga sun fara kira na ko?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Ki bari idan na da sai mu yi wannan maganar insha Allah.
To Allah ya tsare.
Amin ya Allah, amin amin. Insha Allah ba zan jima ba zan dawo. Amin amin, amin sai na dawo. To madalla.
Hajiya, me ya faru? Lafiya kike kuka haka?
Umma, mene me ya faru?
Kamar yadda na faɗa ma cewa ka shirya yau zan baka aikin. Zan baka adres ɗin. Aikin dare ne, amma kuma ba sai kafa ta ɗauke ba. Muna so a aiwatar da shi a cikin lokaci. A daidai ƙarfe 7:08 muke so a kammala aikin.
Idan na fahimce ka, wajen akwai zirga-zirgar jama'a.
Wani abu makamancin haka. Amma kar ka bari a samu wata matsala.
Kar ka ji komai. Wannan abu ne mai sauƙi. In dai a wajena ne.
Na ji daɗin hakan. Sai ka je ka sake shiri.
Amma fa kar ka manta, ƙarfe 7:08 muke so aikin ya kammala.
An gama.
Za ka iya tafiya.
Menene dalilin abin da isa baka dawowa gida da daddare sai dare ya raba? Wace hujja ce take janyowa cewa duk ɗaliban da na tara a gidan nan suna bibiyar abin da na ce musu? Kuma wannan ba shine karo na farko ba. Nake gaya maka cewa bana buƙata, ban yadda da wani ɗalibi na ko ɗana ije wani waje ya yi dare ya tsallake lokacin da ya cancanta a ce mutumin arziki ko yaron arziki yana cikin gida ba. Ban gaya maka wannan ba.
Allah, idan na je gidan abokanai na ne sai bacci ya ɗauke ni. To ni ko ba na so in kwana a can, shi yasa dare yake min.
Ƙarya kake yi. Ka sani kai ko abokanan naka ne suke kwantar da kai su danne ka kace su ce sai ka kwanta? To abin da nake so da kai, ka shiga taitayinka. Kaga wannan rayuwar da kake gani, wallahi babu komai a cikin ta sai sharri. Kuma ba ni ne na faɗa ba. Tunda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ad-dunyatul ma'unatun, wannan duniya tsinanniya ce. Wa mal'unun ma fiha, kuma duk abin da yake cikin ta manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake tsinanne ne. Illa zikrullahi, sai ambatan Allah, shine wannan abin da muka dora ka akai. Wa man wala, da abin da ya kamance shi ne bibiyar Ubangiji da da'a. Wallahi duk harkar da kake gani wasan banza ce. Idan baka bi wani hanya da nake nuna maka ba, wallahi tallahi wata ran sai ka yi nadama tun a duniyar ma kafin lahira. Allah ba zai fasa ba. In ba ku daina ba, Allah ba zai daina ba. In ba ku canja ba, Ubangiji ba zai canja ba. Inna Allah la yughayyiru ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah Ubangiji ba zai canja mutane ya kawo musu abin da ba sa so a rayuwarsu ba, sai in su suka fara kawo kansu abin da ba sa so a rayuwarsu.
Zuciya ke kwatance.
Ta shi mu.
Mutum biyu kawai ne ke ɗaukar leson. Gaskiya kun ba ni mamaki. To ku sani cewa da nan da ɗan lokaci kaɗan sa mu shiga jarabawa. Ina mai ba ku shawara cewa da ku mai da hankali ga karatunku, saboda mafi yawa daga cikin ku suna ja mu malamansu zagi wajen uwayen. Uwayen suna magana cewa da malaman ba su ba su wani karatu mai inganci, alhali malaman suna iya bakin ƙoƙarinsu, sai dai kasawa ta ɗalibai. To wallahi ku sani, duk wanda ya faɗi wajen jarabawa shi ya sani. Kuma ina ƙara mai sanar muku da cewa ku mai da hankali kan karatu, domin ilimin da za ku samu zai amfani ku a nan gaba. Kuma ku san cewa da ilimin shine ƙashin bayan kowane ci gaba. Idan kun amince da shawarar da nake bada da jan hankalin da nake yi, ku ta. Ina ga lokaci yayi na hita recreation, kenan ana iya zuwa.
Hajiya, yaya wai karatun yaran nan yake tafiya? Ina so in sani saboda kin san lamarin na yanzu da zamanin na yanzu yana da kyau duk abin da kake ka binciki yaranka ciki da waje, ka san me ke kwana, ka san me ke tashi. Nake so in sani yaya ne karatun yaran nan yana tafiya da kyau?
Gaskiya Alhaji ba matsala kamar yadda na gaya maka. Ba wata matsala kan karatun yaran nan, kuma ni ma ina iya bakin ƙoƙarina. Kullum ina nuna masa kan su riƙe karatun nan nasu da muhimmanci.
Madalla, madalla. Kin sa rayuwa ta yi haske. Kin san ina da balaguro da zan tafi kwanan nan. Kuma ina tunanin kaman idan na tafi har in dawo an gama jarabawa, tunda na tabbatar da jarabawa suna kusa. Ni kuma kin hi kowa dai sani ina da yaƙini na musamman akan yaran nan, musamman akan samun jarabawa yaran nan. To, ina so Hajiya in son samu a kula sosai, a kula sosai ban da wasa. Duk da yake dai na san kina kulawa da su kuma za ki kulawa da su tamkar ina nan ne.
Alhaji kar ka samu damuwa. Insha Allah zan kula da waɗannan yaran akan karatun su tamkar kana cikin gidan nan. In Allah ya yarda ba wata matsala da za ta biyo baya. Kuma muna fata Ubangiji Allah kai ka lahiya mai doka lahiya. Insha Allah kar ka damu.
Allah ya taya ki riƙo. Na gode. Kamun ruwa kaɗan in sha.
Kaga Alhaji ko? Ni fa in na sa ka gaba ina kallon ka har ba na so in bari, har ma na manta da in ka maka abin sha ko abinci. Da Allah amin afuwa.
Ba matsala Hajiya kenan.
Amin afuwa. Bari in je in kawo maka.
Amal.
Amal.
Ina jin ki.
Ina son magana da ke akan abin da ya faru a makaranta.
To ai na faɗa miki ina jin ki.
Amma kin san abin da ya faru a makaranta game da Abbas ba a kyauta mai ba.
To me na rashin kyautawa?
Ai shi Abbas kamar yayan mu yake.
Ko, to ai sai ki maganin matsalar.
Wa alaikum assalam. Alhaji, ina wuni, ina gajiya, ya kwana biyu? To masha Allah. A lahiya lau muke. Alhamdulillah. Lahiya lau, kowa na nan cikin ƙoshin lahiya. A ba wani matsala. Ba wani matsala, komi na tahiya daidai. Yaran ka ga su nan zaune, ga su nan suna ji na. Lahiya su lau. A karatu alhamdulillah suna ta ƙoƙari ba laifi. Suna ta ƙoƙari. Allah Alhaji. Ka gaskiya abin yayi daɗi. A na musu murna gaskiya. A na musu murna. Allah ƙara arziki Alhaji. Allah taimaka, gaskiya godiya miki. A insha Allah na kai saƙonka. Allah da wannan kaman kana zaune ma zan gaya musu. Insha Allah zan kai saƙonka. Zan faɗa musu. A ina tashin kunne, suna ƙoƙari. Ina tashin kunne insha Allah. To ya Alhaji. Sai nan gaba za a zo ko to Allah dai ya dawo da kai lahiya. To sai an jima. A gaida mutanen gidan. Kai. Amal.
Na'am mama.
Iman.
Na'am mama.
Babanku ne ya kira ni yanzu yanzu ne.
Allah mama.
Ƙwarai kuwa. Ya tambaye mu muna lahiya, na ce lahiya lau muke, komi daidai.
Allah mama.
To yanzu dai ya bani wani albishir guda, ya ce in gaya muku.
To me ya ce mama?
Ya ce wannan jarrabawar da ke kusanto ku. Ya ce duk wadda ta ci jarraba a cikin ku akwai babban albishir na kyauta da zai muku.
Wow.
Amma ku sani wannan kyautar da zai muku sai wadda ta ci wannan jarrabawa. Don haka duk wanda ya faɗi jarrabawa to gaskiya bai da wannan albishir ɗin. To saƙon da ya ce in ga muku kenan. In kunne ya ji jiki ya tsira.
Ai mama ki kwantar da hankalinki. Wannan kyautar tawa ce.
Allah Amal.
Allah.
To. Ah to yayi kyau.
Allah ya sa mu a nasara.
Amin.